Da Hizbar Kano suke yi, ƙawata, ya isa haka. To wannan abin gaskiya ya kamata mu gaggauta fitowa midiya mai magana.
Idan ba kwartayen da ke cikin 'yan Hizba sun fi na waje yawa ba, Allah ya tsinan albarka.
Wallahi idan shugaban ƙasar mahaukata, in ka isa ka fito mu yi ragas, mu yi gaba da gaba.
Rikici na shirin barkewa, Murja ta tona asirin Hizba da muƙarrabanta. An yi wa Rarara zagin ƙare dangi. Labari da ɗumi-ɗumi shine a halin yanzu rikici na shirin barkewa. Murja Ibrahim Kunya a wani faifan odiyo da ya fito a jiya da daddaren nan, an ji cewa Murja Ibrahim Kunya na tonawa muƙarraban Hizba asiri, wato ma'aikatan Hizba da ake tura su su kama mata a hotel. Lallai dai Murja Ibrahim Kunya, wannan bidiyon dai ta bunda ne inda aka ji Murja na faɗan wasu maganganun da kai ba zai ɗauka ba kan cewa muƙarraban Hizba na aikatawa. Lallai dai Murja Ibrahim ta yi tonon silili inda aka ji ainihin abubuwan da ake faruwa a Hizba. Amma sai dai kuma wasu malamai da dama sun karyata wannan lamari, inda suka kira Murja a matsayin wadda take son ta da husumiya. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon yadda odiyon Murjan ya fito, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Da Hizbar Kano suke yi, ƙawata, ya isa haka. To wannan abin gaskiya ya kamata mu gaggauta fitowa midiya mai magana, saboda ba zai yiwu ba a ce mun sha wahala, mun ba da rai, mun yi faɗi, mun yi tashi, mun kafa wannan gwamnatin. Allah Subhanahu wata'ala ya dubi kukan iyayenmu da ƙannenmu da mu kanmu da wahalarmu, gwamnati ta kafu. A ce wai wani Daurawa da iyalan Daurawa su zo su lalata mana gwamnati lokaci ɗaya da wani maganar su wai wani wai Hizba ko wani kaza. Abin da yake faruwa yanzu a Kano, an je Sarina Hotel an kama mata ana daddannawa a cikin motoci yadda kika san ana danna biredi. Ana zuwa hotel hotel ana ebo mata ana danna su ana kai su gidan yari. Sannan idan 'yan Hizba suka ɗebi mata, billahi lazi la ilaha illa huwa, da in musu sharri wallahi gwara in mutu, kuma ba halayya ta bace. Gaskiya na faɗi kuma gaskiya nake faɗi. Darajar Annabi da Ƙur'ani, mutanen nan idan ba su nemi yafiyar wa'anda suke ci wa zarafi ba, wallahi ba za su gama lafiya ba. Sai su kama 'ya'yan jama'a, ƙananan yara, su ebe su a mota su ce ko su yi musu taliya, wannan abin da ake cewa taliya ne ko menene, namiji ya kawo, ko kuma su neme su su jagwalgwala musu nono, su ƙyale su su tafi gida. Idan kuwa ba su yadda ba, to billahi lazi sai sun kai su iyayensu sun gaya musu abin da suke bayan yaran sun yi musu. Sannan kuma idan yaran suka yadda yan Hizban suka tattaɓa su, suka jagwalgwala su, suka yi musu komai da komai, kuma wai daga nan sai su ƙara zuwa su ƙara kai su kotu, a kai su gidan yaro. Wannan zalunci har ina? Kuma an makale da cewa addinin Musulunci ake yi wa aiki. Haba jama'a, ta ya ake so mu gama da duniya lafiya? To a sanadiyar wannan abubuwan, ma'aikatan hotel sun yi takadda takadda takadda, za su shigar da karar gwamnatin Kano federal akan wannan cin zarafi da ake musu, kuma suna biyan haraji na hukumar cikin garin Kano, na gwamnatin Kano, suna biyan harajin kuɗin su daidai gwargwadon iyakarsu, kuma sannan ana turo Hizba suna ci musu zarafi. Abba Gida Gida ne zai saka Daurawa ya ce, "Kai Daurawa, kai ne shugaban Hizba, ka je ka rinka bi hotel hotel kana sa ana cin zarafin 'ya'yan mutane." Kuma Daurawa yanzu ne ya lalace, da halayya saba haka yake aikin Hizba din shi ba. Sannan wasu mutane suna cewa ta yaya za a yi a ce wai Daurawa ya yi zamani a mulkin Kwankwaso, su yi tare da Kwankwaso, sannan Abba Gida Gida ma ya zo, sannan a ɗora Daurawa? Ai bai ma kamata a saka Daurawa ba. Kuma waccan mataccen Khadijan nan, wannan yan Hizban nan fara, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba NPP ba ce ba, kin ji na rantse, maƙiyar tafiyar Abba Gida Gida ce, ba ta son Abba Gida Gida. Ni ko wallahi ba zan zo.
In ba ƙarya ne ba, Allah ya tsina. Kwartayen nawa kama a yin Hizban, wallahi da wani da wata a ƙasa. A sako mana ya gamen ko kuma a yayyaga. In ba na fara yayyaga sai an yayyage ba ma, Allah ya tsinan albarka. Idan ba haka ba, Allah ya tsinan. A sako ta, a sako mun budurwa ta, shine magana kawai. Zancen wani soki burutsu tana ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane. To wani fim kana dan na yi alwala ma zan je masallaci da na zazzabga wata ashar. Uban me yasa zaka je ka kafa bidiyo TV a gidanka?
Har BM ana kalla a ciki ai. Na yi ƙarya ne? Saboda haka ko a sako Murja ko kuma ta kafe hoton ofishin Hizban, in ban ta danƙara muku ashar ba Allah ya ƙona ni. Na ruwana da ku. Allah wallahi abin ne na duba jama'a, in kuka tsaya kuka lissafi ma za ku ga ita fa ya min ba da wani ƙato aka kama ta ba, ba da wani shirgegen mashahurin ƙato a gado aka kama ta ba. Su kuma zunzurutu ƙato ɗan Hizba giredi an kama shi ma, yarinyar ma lalata ta yi, ba ma lalatacciya ba ce, shi ne lalata ta. Saboda haka kafin in fara ɓarkewa, yauwa kun san na ɗan yi shiru kwana 2 saboda idan kana yawan magana, idan kana yawan yi wa mutane kwarjini haka la'i za ka ɗan daina musu kwarjini. To na rantse da Allah ko ku sako ta, na ba da 24 hours, in ba na ta buɗe aiki ba Allah ya tsinan albarka. Kuma duk ɗan da ya ɗaga kafa a in Hizban duk uban ya tambala wa uwarsa kutum. A yana fito daga masallacin Allah, ƙarya ne ɗan iskan ne nan, in ba an sako ta ba Allah ya ƙona. Na ba da 24 ma hours Allah kuma mu jira mu gani, ba wani zancen wani an kama ta da ƙato ne. Eh, ƙatti don aka kama yan Hizba saman 'ya'yan mutane. Ha? Mu ha gaya mana jahilci, idan ba kwartayen da ke cikin 'yan Hizba sun fi na waje yawa ba Allah ya tsinan albarka. Kuma sai an sako ya game. Kuma duk wanda ya ce wai ba haka ba, ubansa ya shirara wa uwa ta kutuma, ya zo mu zauna, ni zan buɗe aiki 24 hours na bayar. Ƙarya ne wallahi. Kun sa wa yarinya ido kawai, ku zo yarinya tana bure ubarta ku ce wai tana da, kuma ku ce mi shiru. Ai ma gagara ta mu ta banza ce. Ai yanzu ni ba bakin shiru. Na rantse da girman Allah, idan ba yayin da ƙarfi na ya ƙare akan baiwa Allah nan ba, Allah ya tsine mu. Za ku ringa cewa wani baɗala baɗala baɗala. To ai duk wanda ya ga ya takura da cewa a rage kai, ba fa na son buɗe aiki fa. Idan ba aka yi wasa na ringa warware aiki sai an yi mamaki ba, Allah ya tsinan. Har akwai wata doka a Najeriya? Ba abin da kuka iya banda kawai a kama wancan yayi laifi aka kawai ita kuma saboda baɗala. To a je a kama 'yan America, ai ana kallon America, fina-finan America a Najeriya. Dan mai cin uwar babanku. Duk wanda ya dagan gaba fa ya tiƙa wa uwarsa kutuma, gaskiya ce na gaya. Ya waye kai? Fir'auna ma ya mutu, barantana uban kama ko kai. Ina a gada wanda don ina gani nan gani nan gani nan a gadan Lado. Don tsayawa ne kawai na yi fakare in ga me duk wanda ya ɗagan kafa ubansa ya ci uwatar. Zo kama yarinya ba abin da ta babu. Allah yana gaya muku. Na ɗaya dai Murja ba da ƙato aka kama ta ba. Ba da wani abu aka kama ta ba. Yarinya ya yarinya ba ta yi lokacin ta ba. Ya ba za ta yi lokacin ta ba. Na rantse da girman Allah, idan ba ɗaiɗaiku ne masu aikin ma na Allah da Annabi a Hizban ba, Allah ya tsine mu. In ba rago duk kwartaye ne ba, Allah ya ƙona ni. Kuma duk wanda ya ɗagan kafa gindin uwarsa yana gaya. Ya za ka in ka haɗu da ni ka harbe ni heme. Ƙarshe dai ka ce za ka kama ni a rufe ni, to in ka rufe heme. Allah ne kai gaskiya he mun gaya. Kwartaye nawa aka kama yan Hizban wanda ma su lalata 'ya'yan mutane suka yi, ba ma lalatattun ji suka je suka samu ba. Ku sako yarinya in za ku sako ta, in ba za ku sako ta ba babu zaman lafiya a Tikitau ya ƙare. Kuma duk wanda ya ɗagan kafa na faɗa turin uwarsa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine an yi wa Rarara zagin ƙare dangi. Wani mai suna Usman A a shafin TikTok ya yi wa Rarara zagin ƙare dangi, inda ya yi wa Rarara kaca-kaca domin ko abubuwan da Rara ke aikatawa da baya burge shi. Lalle dai Usman A tun ba yau ba ya sako Rarara a gaba, domin kuwa duk wani motsi da Rarara ya yi sai ya fito ya kushe, wanda hakan ne ta saka aka ga ya fito ya yi wa Rarara wankin babban bargo. Lallai dai Usman A ya yi wa Rarara wankin babban bargo sakamakon wasu abubuwa da Rarara ke aikatawa. Sannan kuma an ga kaman cewa Usman A masoyin Naziru Sarkin Waƙa ne. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon Usman A da yi wa Rarara kaca-kaca, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gani nan na fito daga Gwarinpa, kai tsaye ma Katsinan zan yi. Wallahi idan shugaban ƙasar mahaukata in ka isa ka fito mu yi ragas mu yi gaba da gaba. Saboda mu waɗannan zagin da kake yi so muke mu kawo ƙarshen sa. Kana zagin iyayenmu, Waɗanda yake zagin su, ƴaƴansu abokananmu ne. Ba za mu sa ido wallahi kullum kana zagi mana iyaye ba, wallahi ba za mu sa ido ba. Saboda haka idan shugaban ƙasar mahaukata ya fito, yanzu gashi na fito daga Gwarinpa, na ɗora mota na a hanyar Kaduna, kai tsaye Kaduna zan yi, zan wuce Katsina. Saboda haka wallahi in ka kai jan wuya, ka fito ka ɗoro taka a hanyar Kaduna, mu haɗu mu yi gaba da gaba, ko kuma zan sako ta hanyar Katsina, ka fito mu yi rakas. Billahi lazi ni wannan surutan naka da zage-zage manyan da shi nake son kawo ƙarshen sa. Kai kuma dan comment, na san akan data yake ihu, kai mai neman data ne. Da haka duk wanda aka turo wani karen farauta ba da shi nake ba. Wallahi duk wani karen farauta ni na wuce lissafin sa. Saboda haka shugaban ƙasar mahaukata, ka fito. Na zo garin su na fi su rawa, in sun zo garin mu yaya kenan? Saboda haka na shigo jihar Katsina, na ci abinci, na sha ruwa, na yi wanka, yanzu haka na dan fita cikin zagawa a gari. Wallahi ni dai tsakani da Allah, kai wani shugaban ƙasar mahaukata a Katsina yake kuwa? Anya shugaban ƙasar mahaukata a Katsina yake? Saboda haka na ga pass ɗin da nake da shi a Katsina, wallahi hankali na tashi. Billahi lazi sun ce ma in ci gaba da gashi kawai. Sun ce su ma dai kawai jarrabawa ne Allah Ubangiji ya yi musu a jihar su, amma sun ce yanzu inda
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen shirye-shiryen namu na yau, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa rikici na shirin barkewa, Murja ta tona asirin Hizba da muƙarrabanta. Halin yanzu dai Murja ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, inda ta tona wa Hizba asiri. Kana kuma kun ji cewa an yi wa Rarara zagin ƙare dangi, inda Usman A ya masa kaca-kaca. To ma sauraro, anan za mu kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu tattara, ku danna mana subscribe.